Kin ga tahiyyarta, kin ga tahiyyarta. Ai, kamar bayanin yadda nake yi shine, mai gidana da yana noma. Shi can ake noma abincin a kawo, a ɗauko mu a gida a kawo mamu. To kuma yanzu ba yanda za a yi a bari a yi noman, balantana a shigo da shi gida. Sai dai matsalar ya sa muka taso muka dawo nan. Sai dai a sayo mamu abinci. Ga mu da wurin noma, amma ba ta yanda za a yi a noma shi saboda matsalar hargitsin da ya samu a ƙasa. Nabila Rabi'u.
105.
Da wannan yarinya ta kama rashin lafiya, ba a kai ta ba har sai da muka ji labarin cewar, na je wuri mai nisa ina anso mata magani. An zo an ce man aka je ana samun sauƙi, na je, na je, na kai ta, na ga dai ban samu wani ci gaba ba. Ina shan wahalar tahiya. Tunda ƙauyen ma da nake zuwa sai na biya 200 a kai ni, wata lokacin in ba 200n zan iya tafiya ƙasa.
Tana zazzaɓi ko?
Tana tari, amma dai yanzu ya yi sauƙi, sai zazzaɓi take kwana da shi.
Sai me kuma baya ga zazzaɓi?
Tana amai, amma kwana 2 kuma aman ya yi mata sauƙi.
In ta sha madaran nan take take yin amai ko kuma
Eh, take yanke idan na bata take yin aman.
Gudawa. Yanzu akwai maganin da zan rubuta miki saboda aman da saboda wannan ɗin da take, zazzaɓin da take.
To. Sai na dawo, sai aka ce mani ga kunan kun zo masu taimakon yara, shine sai na tafi wurinku da gaggawa kuma aka amshe ta hannu biyu.
Sannu. Ina yini? Ya yaron? Da dama?
Sauƙi.
Amma su nawa yake ci?
2 da rabi.
Ok. To bayan sati 2 sai ki dawo.
To.
Gashi.
Ba masassara. Waye sunan nashi?
Mujahid.
Mujahid? Ya ne babana? Hmm? Ya ake?
The current situation, Malnutrition cases is usually seasonal, but due to the issue of insecurity challenges we are facing currently, the number of cases of malnutrition that we are seeing is rather increasing rather than decreasing, even though the annual peak has passed. With the patients we have currently on a ward, I can say that it's just a tip of an iceberg. A lot of our parents in the community, they actually don't have much to sustain the family. Majority of them, they are farmers. Some, they are businessmen that used to go from one market to another searching for income to eat. But because of this insecurity, you find out that a lot of them don't have opportunity to travel because of fear of being kidnapped. And a lot of them don't go to farm because some of them, they will be kidnapped at the farm or something like that. Majority of us, if not all, especially at night, we don't usually wear uniform or any other cloth that will identify us as a health worker because of fear of being targeted by others kidnappers. And as you can see, you go through our facility plus other facilities here in Katsina, a lot of them have a back door as an exit point in case of any attack.
Akwai gona da nake yin dame 200, wallahi shekara 2 kenan wurin ko kwara ɗaya ban ɗauka, saboda abin da ya sanya tun muka sassabe muka je aka sassabe aka gyara, ina komawa za a fara aiki sai na ga wa'ansu mutane tari guda cikin gona ce wa'ancan wanda babura da aka ce mana ai gayu ne, gayu ne, sai gayu ce i. To daga lokacin da ban sake koma ba, ban sake koma ba, na dawo sun ɗauki makwabci na ma sun harbe makwabci na nan cikin gona yana aiki sun.
Wannan dai abu ya zama ruwan dare. Shi yasa wallahi wannan abu tsoron iyali na suka ce wallahi Alhaji baka noma waɗannan ba ƙara zuwa noma.
To ya za a yi?
Na haƙura. To ni na farko dai ni ma'aikacin gwamnati ne gaskiya, sannan kuma manomi ne. Ma'aikacin gwamnati ne ni kuma ina yin noma ƙwarai da gaske. Sannan mutanen cikin garin nan na Daddara Hausawa ne da Fulani. Wannan gari bakin boda yake. Idan kai nan arewa bai wuce kilomita 1 ba ka shiga cikin Niger Republic. Matsala ta rashin tsaro a gaskiya ina ganin ina iya cewa wata 9 da suka gabata gaskiya wannan abin ya tsananta a wannan area, saboda ta kai da daddare ba mai kwanciya hankali har sai garin Allah ya waye ya ga rana ta hito kan na hankalin shi kwanta. To babban muni shine a ɓata ma zuri'a, ‘ya'yanka ko matarka kana kallo wani zai zo ya fasikanci da su, su kama hanya su tafiye su. To wannan dalilin yasa mata su ma suka riƙa gudu daga gidaje suna ɓuya su koma wurin da suke ganin zai yi musu kwanciya hankali har Allah ya kai mu sahi lafiya. Yanzu wata 2 da suka gabata zuwa yanzu gaskiya mun samu sauƙin wannan ta'addancin, musamman wannan dubara da gwamnati ta ɗauko ta ɗauke layin waya. Rishin network ɗin nan ya jaza masu ɓarayin rishin nasara.
Na taso daga Gurbi saboda yawan tashin hankula da suka dame mu na rashin tsaro. Barayi sun matsa mamu sun dame mu, shi yasa muka dawo nan cikin garin Jibiya. A lokacin da suka je suka dinga tada bindigogi ta ko'ina, harsashi tashi yake. Sannan kuma suka bi garin suna ta ƙone shi. To shi ya ƙara sa muka ji ma garin ya hita ranmu. Sai muka dawo nan wurin. Abin da na ji ma tsoro yanzu ko bacci nake yi, wannan tashin hankula da aka dinga sha na watannin baya da suka wuce game da waɗannan barayi da suka sha mamu kai. Nan ma ko kwanta na yi bacci wata sa'a baccin bai ɗauka ta sai in ta ganin kamar su ne suke ta wannan halbe-halben bindiga. Kafin a fara wannan tashin hankali, muna zanne lahiya da 'yan uwanmu da abokan arziki da yaranmu suna zuwa makaranta, muna ta sana'o'inmu, mazajenmu suna nomansu da komi da kiwonsu, amma yanzu ba mu da komi. Duk sun kwashe shi, sun kuma kakkashe mamu wasu 'yan uwa. Mu mun taho da yara guda huɗu, ni ta biyar shi na shidda, yayan mijina ya taho da ƙwara biyar.
A lokacin da muna can garinmu, kuma gidanmu ne na kanmu, muna da ɗaki uku. Ɗaki ɗaya na yara ne, ɗaki ɗaya ma kayan abincinmu ne, waɗanda irin gero, dawa wanda ba a sussuka ba. Hatta wake akwai ciki da hakkin gyaɗa. Amma yanzu nan wurin gashi mun zo ɗaki ɗaya muna ta gurgumi ciki, sai dai haƙuri. To yanzu mashin ya samu yana kabu kabu. Wata sa'a ma a samu, wata sa'a ba za a samu ba. Ni ma kuma ina ɗan bige-bige na. Yara ana ƙoƙarin kulawa da su, amma nan dai mun samu mun sa su makaranta na islamiyoyi da na boko. Ba mu ƙyale su ba karatun su ya zube, amma a lokacin da abin ya faru mun yi baƙin ciki, yara karatun su babu shi, saboda can wurin malamai da suna tsoron waɗanda ake ɗauka daga nan akai can ƙauyuka su koya ma yara karatu, suna jin tsoron shiga wuraren, dole aka rufe makarantar. Yau an tashi lafiya. Ba ta lafiya.
Ba ta lafiya? Rashin cin abinci ne ko komi?
To ga shi dai na hada.
To za a gwada ta a gani. Rashin lafiya ce ko dai? To an auna an ga yarinyar ki tana ɗan da tamowa tare da ita. Ba ki ɗan riƙa bata ko ɗan abincin ku na karkara haka, kamar awara, kamar wake?
Ana ba ta.
Ana bakin ƙoƙari ko?
Eh, to.
Shekarar ta nawa?
1 da wata 3.
Sai kika ji mutane na tasha suna neman ta suna
Eh, suna zuwa nan suna kawo yaransu, suna samun sauƙi.
Literacy level is low, their income is also low, and currently in the state, we also have security challenges that is actually hindering access to healthcare. So, the problems of healthcare are actually multifactorial. One of the problems that I feel as much as possible is to actually get people educated. People have to be educated. Children have to go to school and get basic education, get a very good foundation, and understand misconceptions, religious and cultural misconceptions. And that way, things will fall into place. In terms of supply, we have so many competing needs in the state. The services, supply in terms of commodities, human resource for health, equipment, and things like that, not at optimal. We find challenges in form of transporting patient from one point to another. Even for the healthcare, our health facilities, there are health facilities that are difficult to reach. There are areas where people have moved away from. So access is actually a problem. Sometimes we have people displaced. Of course, when they are displaced, they also become vulnerable. And their children could be affected by, because they can't access services and they miss immunizations. Not all of them get healthcare when they want, when they should get healthcare.
Wannan tebur ɗin.
Rabi ɗin za ki ɗauka, rabi da safe, rabi da rana, rabi da yamma, shi
Wata asibiti ce nan cikin gari, bakin gari, cikin gurbi. Nan muke kai yara idan ba su lahiya. Amma su can ba su yin kwamusu. A lokacin nan idan yara na ba su lahiya, lokacin ban gane wannan asibitin ba ta St. Prince. To wadda nake zuwa ta kuɗi ce nake zuwa kemis, kuma sai an bada kuɗi, idan ma ba kuɗin ko ciko ne babu ba su bada. Amma da na gano can wurin komi kyauta ake bada shi, sai na bar zuwa can idan yara na ba su lahiya. Gaskiya ba sauƙi, akwai tsada. Kuma ko nawa ma aka biyo ka ba sai dai a baka na iyaka kuɗinka. Ai bakin gwargwado komi ana bamu, ana ba yara maganin zawo, ana ba su na masassara. Kuma idan tamowa ta kama su ana ba su magani.
Ya waye sunan naki?
Fatima.
Fatima. To daga ina kuke?
Magama.
Daga Magama. Ah, masha Allah.
Amma ya yanayin asibiti a wajajen naku?
Wannan ma sai da na kai shi. A lokacin da na kai shi suka auna, suka ce bai cancanta ba su ba shi madara ba tare da baya da lafiya ba. Za su ji haɗo ne da wannan mota gwamnati su kawo ni ana. Gaskiya muna jin daɗin haka, domin Allah yaron nan da na zo da shi ba haka yake ba.
So yanzu shi ya yanayin samun saukinsa?
Da sauƙi sosai. Da ranar da na zo da shi baya iya zama. Tari ne ya matse shi, baya iya ma sheɗa sosai. A yanzu kuma kaga yana iya zaunawa da
There are a lot of patients there in the community because of lack of inadequate humanitarian services that they are offered, services like ours, and also due to the issue of insecurity that hindered people from coming to seek for a medical attention. There are some that will even slept here in our facility so that they will be able to catch up with the activity the next day. But unfortunately, due to the increased number of patients we are receiving, there are some that will come spend the whole day without even seeing a doctor.
Gaskiya yawan sa rashin lafiyar shi tun dai daga yaye da na yaye shi, da lafiya lau jikin shi yake, amma tun da na yaye shi ya ci gaba da gudawa. Mun kai shi asibiti, amma aka ba shi magunguna, muka zo ya sauƙi kamar kenan. Gaskiya na sha wahala sosai kamar da in kiyaye lafiyar shi, saboda da madara nake zuwa ansowa. Idan na anso ta, sati ya zo bani da kuɗin komawa. To sai dai ko in ranta in je, in na anso na dawo, in Allah Ubangiji ya sanya na samu dalilin wannan sana'a da nake yi, zan biya.
Katsina State is one of the states facing mortalities in children and mothers. This is a serious challenge, not only in Katsina State, but in the whole north. One of the biggest challenges is funding. There are quite a lot of things that health sector really needs. Apart from nutrition, we have other things like the provision of necessary medical equipment, also provision of drugs. COVID-19 has impacted negatively in the socio-economic of the family, especially a situation where so many sanctions were put that no importation, no exportation, and also even access to the local markets were restricted. And we have quite a number of people that earn a living from hand to plate. So whenever you stop him from going out on that particular day, definitely it's like a challenge to him because you are depriving him of so many things, especially food to eat, especially other little things to take care of the family.
Gero nake so.
Gero tiya ko me?
Ina son tiya guda.
Gero 650.
650? Haba malam mai gida, a da ya rage ko?
COVID-19 gaskiya ta shafi al'amura da yawa na harkokin mutane, musamman abin da ya shafi kasuwanci. Kasuwancinmu ya tsaya, musamman ka ganin Katsina an rufe mu kusan wata guda ba mu hita ba muka yi sana'a. To wannan abin ya kawo mana cikas, ya kawo mana koma baya. Mun hito ba inda za mu, in mun hito ba wajen sana'a, ba inda za mu je mu nemi abinci za mu ci. To wannan abin ya shafi tattalin arzikin mu sosai ma ba ƙarami gaskiya. Gaskiya akwai matsaloli gaskiya, tunda kamar yadda na gaya maka, wani lokaci sai an shirya zuwa kasuwan, sai ka ji wani abu ya faru na crisis ɗin da ake, sai a fasa zuwa kasuwan kwata-kwata.
To kaga ran nan ba za a samu abincin ba, ba za a je kasuwa ba kwata, sai a hakura saboda insecurity inda ake fama da shi. Ai dole ma an rage ma sosai ma, yanzu ya koma kusan kishi ɗaya cikin uku, ma'ana an rage abincin. Wasu in suka ci da safe sai kuma dare, ba a samun abincin rana, in ma an samu dai kaɗan ne gaskiya saboda karancin kuɗi ga hannun mutane.
To, ga shi, na gode. Na gode.
Hey. People are suffering. I used to get many cows. I have more than 150 now. You can see I only have not less than, just less than 60 cows. Actually, we are facing a lot of challenges, not only farming activities, all other activities, even trading, even whatever, hawkers and all other things that you think that is bringing development to the socio-economy of the state. If you did not cultivate, you know the result. You are not having anything at the end of the year. So that is the major difficulty facing more especially local people. Women and children are one of the most vulnerable people in each and every community. And this insecurity have really affected them seriously because, one, they are always at the receiving end. So maybe their husband cannot go to the farms and all these things, nobody is to provide the necessary need for them, for their livelihood. Everything can happen. Anything can happen to everybody that go to the bush.
A zama na asibiti gaskiya fargaba na ɗaya ne na baro yara na, kuma da ma na ce ma dai wannan magajin shi dama na baro shi wurin kakan shi ba jin daɗi. Gaskiya a nan bayan shi tunanin yara na ɗaya ke na ni baro a can, saboda kaga can babu network ɗin balle ka kira ka ji ya yaron da ka baro ya samu sauƙi bai samu ba. Yanzu ka ga in ba na kira baban shi ba a can a nan bara ɗin.
Gaskiya muna taruwa duka dai mu rufa ma kai juna asiri. Randa yake da shi mu ci. A samu yadda aka yi aka ci. Tun da dai yanzu ɗan noman da aka yi na damana su ne muke amfani da su. Zuwa nan gaba in lambun su ya zo, za a ɗan sayi abinci a yi guzurin damana.
To ni gaskiya ban taɓa zama a ciki ba, amma dai ana samun matsaltsalu saboda yanayin unguwa. Ka san ai ina zuwa sabida a yanayin a hanyar dai ba a cika irin wa'annan abubuwan ba, Allah ya tsare.
Gaskiya na ji ba daɗi yadda ba a zato. Kuka tun ina yi na yi na yi har na kai na bari. Na rabu da mutane da abokan arzikinmu da 'yan uwa da komi mun rabu da su. Kuma sannan ga shi duk wani abinka ya zo ya kubce ba shi ga hannunka. Wasu ma kuma sun rasa rayuka, mu dai ba mu rasa rayuka ba.